أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 17 ne ko ga watan 8, shekara ta 2021 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya daidai da nawa dai ga watan Arabiya? 8, 8 ko ga watan Al-Muharram ko? 8 ga watan Al-Muharram, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama 1443. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a nan duniya, ya cece mu a lahira. Tafsirin Ƙur'ani mai girma ba magariba zuwa isha'i, muna nan dai a cikin Suratul Tauba, aya ta 80 daidai, kamar yadda Malam Musa Hassan zai karanta mana. Menene Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. استغفر لهم أو لا تستغفر لهم إن تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم.
Ya ce.
ذلك بأنهم كفروا بالله ورسوله والله لا يهدي القوم الفاسقين.
To, Suratul Taubati tana mana bayani akan munafukai waɗanda suka cutar da Annabi sallallahu alaihi wa sallama da majalisansa. Waɗanda su ne Allah ya ce allazina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqati, waɗanda suke zumɗe, suke zargin, suke zagin masu taɗawwa'i daga cikin mu'minai wajen sadakokinsu, wato suke musu izgili. To Allah ya ce irin waɗannan mutane, istaghfir lahum, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, ka nema musu gafara da kanka, aw la tastaghfir lahum, ko ma kar ka nema musu gafara. Allah ya ce ya Rasulullahi, in tastaghfir lahum, idan ka nema musu gafara 70 marratan, sau 70 kurewa kenan. Allah ya ce falan yaghfir Allahu lahum, Allah ba zai gafarta musu ba. Kai, wani irin miyagun mutane ne waɗannan, har Allah ya ce wa Annabi ko ya nema musu gafara sau 70, falan ya gafira Allah. Allah ya yi faɗa da waɗannan mutane. Ashe munafurci a cikin addinin Musulunci bai yi ba. Shi yasa Allah ya ce innal munafiqina fi darakil asfali minan nari. Yo, ko za a sa kafirai a wuta, to sai an fara sa munafukai, inji Allah, a karkashi. Ɗan uwa musulmi, ashe addinin Musulunci yana son mutum ya yi imani, tsarkake cikin imani, kuma ya yi aiki duk abin da zai yi domin Allah, to a nan ne za su daidaita da Allah, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce zalika, abin da yasa Allah ya ba su irin wannan mugun tambari, bi annahum, domin su kafaru billahi, sun kafirce wa Allah a zuciyansu, amma a baki sun ce su musulmi ne. Wa rasulihi, sun kafirce wa manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a zuciyansu, amma a baki sun ce Annabi gaskiya ne. Wallahu, Allah, la yahdi alqawma, baya shi yadda irin waɗannan mutane, alfasiqina, fasikai, alkharijina an ta'atillahi, waɗanda suka fice wa Allah da'a, suka fice wa Alqur'ani da'a, suka fice wa Annabi da'a. Waɗannan mutane sun zama miyagun mutane. Sai ya ce
فرح المخلفون بمقعدهم خلاف رسول الله وكرهوا أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله.
Ya ce mana
وقالوا لا تنفروا في الحر قل نار جهنم أشد حرا لو كانوا يفقهون.
Allah ya ce farihal mukhallafuna, waɗanda aka zaunar da su, suka zauna, manzon Allah da mu'minin ƙwarai suka fita suka ɗauki makami suka tafi fagen daga na yaƙi. To su waɗannan wanda aka zaunar da su, bi maq'adihim, sun yi farin ciki da mazaunin su da suka zauna, khilafa rasulillahi, bayan manzon Allah ya fita yaƙi.
Suna ta murna su ba su fita ba. Wa karihu, sun ƙi, an yujahidu, su je su yi jihadi, bi amwalihim, da dukiyoyinsu, wa anfusihim, da kawunansu, fi sabilillahi, domin ɗaukaka kalmar Allah. Wa qalu, suka ce ma ƴan uwansu munafukai, la tanfiru, kar ku yadda ku fita yaƙi tare da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, fil harri, a cikin wannan zafin rana. Malan, kaji munafurci. Allah ce kul, annabi ka gaya musu, zafin rana dai ko ka ce naru jahannama ashaddu harra, wutar jahannama ita ce tafi tsananin zafi fiye da rana. Ɗan uwa musulmi, law kanu yafqahuna, da sun kasance suna fahimtar maganar Allah, ai da ba su irin wannan mugun hali ba, inji Allah. Sai ya ce,
فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا جزاء بما كانوا يكسبون.
Irin waɗannan mutane, falyadhaku qalilan, murnan da suke yi da dariyan da suke yi da kuka je kuka samu matsala a wajen yaƙi Annabi Muhammad, suke ta farin ciki. Kace falyadhaku qalilan, sai dariyan nan yar kaɗan. Akwai dariya ai kuka wanda za su yi mai yawa. Wal yabku, su yi kuka katiran mai yawa, da shi ne fi musu jaza'an, wannan sakamako ne bima kanu, saboda abin da suka kasance yaksibuna, suke aikatawa na munafurci a wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Sai ya ce,
فإن رجعك الله إلى طائفة منهم فاستأذنوك للخروج فقل لن تخرجوا معي أبدا ولن تقاتلوا معي عدوا.
Ya ce mana,
ولن تقاتلوا معي عدوا. إنكم رضيتم بالقعود أول مرة فاقعدوا مع الخالفين.
Allah ya ce, ya Rasulallah, fa in raja'aka Allah, idan Allah ya dawo da kai, an je an yi yaƙi, an samo ganima, an samu nasara akan ƙarna, ila qa'ifatin minhum, in kun ga Allah ya dawo da kai zuwa ga wasu yankin jama'a daga cikin su, to zaka ga sun zo fasta'azanu ka, suna neman izini a wurinka ya Rasulullahi, lil khuruji, don fita yaƙi. Su ce, annabi, mu ma ka mana izini, za mu fita yaƙin tare da kai a yanzu, wato bayan sun ga an samo ganima. Fa qul lan takhruju ma iya abadan, annabi ka ce da su, lan takhruju, ba za ku fita ma iya tare da ni ba, abadan, har abada a wajen yaƙi, wa lan tuqatilu ma iya aduwa, ba za ku yaƙi abokin gaba tare da ni ba. Innakum, domin ku, raditum bil qu'udi, kun yadda da zaman da kuka yi a gida, manzon Allah ya fita da shi da sahabbansa, awwala marratin, a farkon lokaci. Don haka faqa'udu ma al khalifina, ku je ku ci gaba da zama tare da masu jinkiri a bayan annabi, waɗanda suke kin zuwa yaƙi, da kuma guragu waɗanda Allah bai kora musu yaƙi ba. Sai ya ce,
ولا تصل على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره.
Ya ce mana,
إنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم فاسقون.
Allah ya ce, ya Rasulallahi, wala tusalli ala ahadin minhum, irin waɗannan munafukai masu kulla munafurci a cikin addinin musulunci, kar ka yi sallah, wala tusalli, kar ka yi sallah ala ahadin minhum, akan ɗaya daga cikin su, mata, idan ya mutu, abadan, har abada. Annabi Muhammadu, duk wanda kasan munafiki ne a cikin addinin musulunci, idan ya mutu, Annabi Muhammadu Allah ya ce kar ka masa sallah. Kenan wanda ba munafiki ba fa ya masa sallah. Malam, kun ji sallan gawa, ɗan uwa musulmi. Annabi Muhammadu, duk wanda ba munafiki ba in ya mutu, Annabi Muhammadu yana masa sallah, inji Allah. Amma munafukai, Allah ya ce wala tusalli ala ahadin minhum, kar kai sallah akan ɗaya daga cikin su, mata, idan ya mutu, abadan, har abada. Ɗan uwa musulmi, duk musulmin da ya mutu ana masa sallah. Kuma sallah ba alwala za a yi a zo a masa ruku a masa sujjada ba, a'a, addu'a za a masa, ɗan uwa musulmi, domin hankali ba zai ɗauka ka yi wa mutum alwala ka zo ka masa ruku'u ka zo ka masa sujjada ba. Wannan mai hankali duka ya son sai dai Allah ake yi wa. ‘Yan uwa musulmi, ashe gawan da duk ta mutu in dai musulma ce, za a mata sallah, a zo a mata addu'o'i, a mata addu'o'i, a mata addu'o'i a wajen sallan nan.
Ba ma sallan ba, wala taqum ala qabrihi. Annabi Muhammadu kar ka tsaya akan kabarinsa, ba tsayawa kaman kwalwaya ba, ai balle ka masa addu'a. Wato kenan aya lisan ɗinta ya nuna idan musulmi ya mutu za a tsaya a kansa a yi sallah, idan an binne shi a kabarinsa za a tsaya a kan kabarinsa a masa addu'a. Wannan shi ne abin da Qur'ani ya koyar, ɗan uwa musulmi. In kaga an ce mutum ya mutu ba a masa addu'a, kai to jaki ne? A musulmi in ya mutu ana masa sallah, musulmi in an binne shi Allah ya ce ana tsayawa akan kabarinsa a masa addu'a. Amma idan munafiki ne ya mutu, Allah ya ce manzon Allah kar ka masa sallah, wala taqum, kar ka tsaya ala qabrihi biddu'a, kar ka tsaya akan kabarinsa ka masa addu'a. Mi ya hana ba za ka masa sallah ba? Allah ya ce innahum kafaru billahi, domin su sun kafirce wa Allah, sun yi imani da baki amma a zuci wa ta'aba qulubuhum, zukatansu ba sa son musulunci, ba sa son Annabi Muhammad. Sun kafirce wa Allah wa rasulihi, sun kafirce wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wa matu, sun mutu hal ɗinsu wa hum fasiquna, suna fasikai munafikai. Malam kun ji, sai in mutum ya zama munafiki ne ba za a masa sallah ba in ya mutu. Sai mutum ya zama munafiki ne ba za a tsaya akan kabarinsa a masa addu'a ba. Kai juyin juya hali kenan. Ya kware fa ba ga wani in an mutu wai ba za a tsaya a yi addu'a ba. To ko a ina aka samu wannan darasi? Allahu a'lam. Qur'ani da ya tabbatar duk musulmin da ya mutu in ba munafiki ba ne, Allah ya ce annabi ka masa sallah. Amma in munafiki ya mutu wala tusalli, kar ka masa sallah. Kuma idan munafiki ya mutu wala taqum ala qabrihi, kar ka tsaya akan kabarinsa a masa addu'a annabi Muhammad. Ashe kenan za a yi wa mutum sallah in musulmi ne, sannan in an binne shi cikin kabarinsa za a tsaya a masa addu'a. Shi yin addu'an ibada ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ku nema wa gabatan ku gafara, ku nema musu gafara, Allah Tabaraka wa ta'ala zai ba ku lada. In kai ka samu ladan aiki, ɗan uwa musulmi, kuma gafara tana wajen Allah, kai dai kai abin da Allah ya saka. Allah ya ce
ولا تعجبك أموالهم وأولادهم إنما يريد الله أن يعذبهم بها في الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون.
ko dai ka wuce shi ko yana gaba eh an wuce shi ko ga. Allah ya ce munafukai a cikin addinin musulunci wala tu'jibka amwaluhum, ai wala tu'jibka kasratu amwalihim, kada yawan dukiyansu ya baka sha'awa da mamaki. Wala auladuhum, ai wala kasratu auladihim, kada yawan ƴaƴansu ma ya baka mamaki da abun sha'awa. Innama yuridu Allah, kawai Allah yana so ne ayu azibahum biha, ya azabtar da su da dukiyan da ya ba su da ƴaƴan da ya ba su fi duniya, a nan duniya su zama bala'i a kansu. Kuma Allah na so wa tazhaqa anfusuhum wa takhraja anfusuhum, rayukansu su fice su mutu, wa hum kafiruna, alhali suna kafirai. Kaji abin da Allah yake so da su. Sai ya ce
وإذا أنزلت سورة أن آمنوا بالله وجاهدوا مع رسوله استأذنك أولو الطول منهم استأذنك أولو الطول منهم وقالوا ذرنا نكن مع القاعدين.
ya ce wa idza unzilat suratun, idan aka saukar da wata sura, suran me take kira? An harfu tafsirin lalin nasabi. An aminu billahi, suran tana cewa ku yi imani da Allah, ku aminta da Allah, ku yadda da Allah. Wajahidu, suran tana cewa ku je ku yi jihadi ma'a rasulihi, tare da manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. To da suran ta zo ta ba su wannan umurni, Allah ce ista'azanaka ulu tawli minhum, ma'abuda ni'ima, ma'abuta dukiya daga cikinsu, mawadata, sai su zo su nemi izininka Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa wa qalu zarna nakum alqa'idina. Manzon Allah, mun zo muna da larura, mu dai dan Allah zarna ka bar mu na kun mu kasance a gida mu zauna ma alqa'idina, tare da mazauna gida. Wayannan su ne suke zuwa su nemi izininka ya Rasulullahi, ba sa son mutuwa, ba sa so su yi su jihadi.
Sai ya ce,
رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون.
Radu, ai sun yadda, bi an yakunu, da su kasance, ma'al khawalifi, tare da majinkirta masu zama annabi ya tafi yaƙi su su ki zuwa. Su wayannan munafukai sun yadda su zauna tare da wayannan mutane. Wa tubi'a ala qulubihim, Allah ya yinki yayi toshiya akan zukatansu, fahum la yafqahuna alqur'ana, ai ba za su fahimci alqur'ani ba. Duk yanda aka za ayoyi to ba za su fahimta ba, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce,
لكن الرسول والذين آمنوا معه جاهدوا بأموالهم وأنفسهم وأولئك لهم الخيرات وأولئك هم المفلحون.
Na'am. Lakinin rasulu, duk da ku kun ƙi zuwa, sai dai shi annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wallazina amanu ma'ahu, da waɗanda suka yi imani tare sahabansa kenan, jahadu, su kan sun yi jihadi. Kun ji, annabi da sahabansa sun yi jihadi bi amwalihim, da dukiyoyinsu, wa anfusihim, kuma sun je an gwabza tare da kansu. Kai, wa ula'ika, irin waɗancan garke, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama tare da sahabansa waɗanda suka dafi addinin musulunci nan, lahumul khairatu, dukkan alhairai da ake nema a duniya da lahira ya tabbata kansu, inji Allah. Wa ula'ika, irin wancan garke ne, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama tare da sahaban sannan masu yaƙi, umul muflihuna, ko an tsaye da kiyaman su ne masu samun babbar rabo, shi ne aljanna. Sai ya ce,
أعد الله لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها.
Ya ce mana,
ذلك الفوز العظيم.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da wayannan sahabban nasa, a'adda Allahu lahum jannatin, Allah ya tattala musu, ya tanada musu jannatin, gonannakin aljanna, su yanda suke so. Wayannan gonannaki tajri min tahtiha al-anharu, ƙoramu suna gudana a ƙarƙashin su, kuma khalidina fiha, wayannan garke masu kyawu suna madawwama a cikin wannan gonannaki na aljanna. Allah ya ce zalika, a ce mutum ya Allah ya taimake shi a nan duniya ya yi aikin ƙwarai irin na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da sahabansa, kuma a tashi kiyama a sashi a gonannakin da ƙoramu suke gudana ƙarƙashin su. Allah ya ce alfawzu, wannan shine rabo al'azim wanda yake mai girma. Sai ya ce,
وجاء المعذرون من الأعراب ليؤذن لهم وقعد الذين كذبوا الله ورسوله سيصيب الذين كفروا منهم عذاب أليم.
Allah ya ce waja al-mu'adhdhiruna, waɗanda suke kawo hanzari, hanzari na ƙarya, hanzari na munafurci in za a tafi yaƙi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, min al-a'rabi, daga larabawa, za su zo su kawo maka hanzari li yu'zana lahum, don a musu izini su zauna a gida. Wa qa'ada alladhina kadhabu Allah, haka dai waɗanda suka ƙaryata Allah wa rasulahu, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa qa'ada, suka tsauna ƙememe, annabi da sahabban kirki suka tafi yaƙi su suka ƙi zuwa, inji Allah. Allah ce sai sibul ladina kafaru minhum azabun alimun, azaba mai raɗaɗin gaske sai sibul ladina kafaru minhum, zai samu waɗanda suka kafuta daga cikin su suka yi irin wannan munafurci in kiyama ta tsaya. Sai ya ce,
ليس على الضعفاء ولا على المرضى ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج إذا نصحوا لله ورسوله.
Ya ce mana,
ما على المحسنين من سبيل والله غفور رحيم.
Ɗan uwa musulmi, zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kun ji sakamakon waɗanda suke kin zuwa yaƙi ta hanyar munafurci. Laifi ne babba, in ji Allah, kuma zai sa a shiga wuta. To amma sai Allah ya ce laysa alal du'afa'i wala alal marada wala alal ladina la yajiduna ma yunfiquna harajun. Shine abin nan din wannan na abin nan nashi na laysa.
Allah ya ce babu laifi ala du'afa'i akan raunana, ko irin mutum marasa lafiya ko dai mashashara wanda kada iska kamar zai ɗauki mutum, su ake kira du'afa, daga gani ko gudun kirki ba zai iya ba. Wala alal marada, babu laifi akan marasa lafiya. Wala alal ladina, babu laifi akan wa'annan da la yajiduna, ba sa samun ma yunfiquna, abin da za su ciyar a gidajensu su yi guduri su tafi yaki, ba su da komi. Laisa harajun ala haula'i, babu laifi akan wa'annan don ba su je yaki ba, amma su ma da sharadi, idza nasahu lillahi wa rasulihi, idan sun yi nasiha domin Allah da manzonsa, ba wai don Allah ya sauke musu yaƙi kuma an tafi yaƙi da gwaraza su su yi barna a cikin gari ba, banda su. Sai in sun yi nasiha domin Allah, sun zauna sun kama ibadansu domin Allah, domin manzo sallallahu alaihi wa sallama. Allah ce ma alal musinina min sabilin, duk waɗanda suke kyautata aiki don ba su je yaƙi ba saboda wannan larura, amma suka yi aiki mai kyau, Allah ce ba su da laifi, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wallahu Allah gafurun, mai gafara ne ga abin da duk suka aikata na laifi, rahimun ko mai jin ƙai ga bayinsa. Sai ya ce
ولا على الذين إذا ما أتوك لتحملهم قلت لا أجد ما أحملكم قلت لا أجد ما أحملكم عليه تولوا وأعينهم تفيض من الدمع حزنا ألا يجدوا ما ينفقون.
Allah ya ce bayan babu laifi akan du'afa'i da maraba da waɗanda ba su samu daman da za su samu ciyar da gidansu ba. To Allah ya ce wala alal ladina, har yanzu babu laifi akan waɗannan mutane idza ma a tauka, idan sun zo maka, litamilahum, don ka ɗauki nauyinsu a tafi yaƙi, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, a ba su guzuri, a ba su abin da za su ajiye a gida, wanda bai da makami a bashi. Da suka zo maka, kulta, sai ka ce la ajidu, bana samun, ma amilukum alaihi, abin da zan ɗauki nauyinku a kai, ba kuɗin da za a baku, babu abun hawa, babu abin da za a baku ku ajiye a gidanku. Da ka faɗa musu haka ya Rasulallahi, ga su da lafiyan, tawallau, sai suka juya. Juya wanda suka yi nan, alwawu wawul hali, wa a'yunuhum, alhali idanunsu, tafidu min ad-dam'i, tana zubar da hawaye. Suna me kenan? Suna kuka, suka fashe da kuka. Annabi ya ce bai da abin da zai ɗauke su. Wayannan su ma ba su da laifi don ba su je yaƙi ba, Annabi sallallahu alaihi wa sallama. In ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Me yasa suka kama kukan? Allah ce hazanan, saboda baƙin ciki. Allah ya jidu ma yunfiquna, ba su samu abin da za su ajiye a gida su ci da iyalai a tafi yaƙi ba. Malam Allah ku yi wani imani. Sai ya ce
إنما السبيل على الذين يستأذنونك وهم أغنياء رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع الله على قلوبهم وطبع الله على قلوبهم فهم لا يعلمون.
Ya ce Innamas sabilu, kawai inda laifi yake, innamas sabilu, kawai inda laifi yake, alal ladina, yana kan wa'annan da yasta'dinunaka, suke zuwa suka nemi, suna neman izinin ka basu su zauna a gida da lafiyarsu kuma, wa hum aghniya'u, alhali mawadata ne. Rabbu, suka yadda, bi an yakunu, su kasance, ma'al khawalifi, tare da mazauna gida irin wa'ancan guragu, inji Allah. To wa'annan su suke da laifi, Allah zai kama su. Wa taba Allahu, Allah yayi rufi, ala qulubihim, akan zukatansu. Mutum da lafiyansa da dukiyansa da komi nasa, manzon Allah zai tafi yaƙi, ya zai ya ba da uzurin ƙarya ya zauna. To wannan Allah ya rufe zukatansu. Fahim su la ya'lamuna hududallahi, la ya'lamuna hakamallahi, ba za su gane wato dokokin Allah ba, ba za su gane littafin Allah ba, haka za su game da Allah. Sai ya ce
يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبأنا الله من أخباركم وسيرى الله عملكم ورسوله ثم تردون ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
To bayan sun zo sun nemi izini na ƙarya da ƙulla munafurci, ba su je yaƙin ba, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama idan kun komo daga yaƙi, ya'taziruna ilaikum, za su zo suna kafa hanzari a wajen ku, ku yafe musu. Idza raja'tum, idan kun komo daga yaƙi, Annabi Muhammadu, ilaihim, zuwa gare su a nan gida. Allah ya ce kul, annabi ka gaya musu, la ta'taziru, kar ma ku kawo hanzari. Qad nabba'ana lan nu'mina lakum, ba za mu amince da ku ba. Qad nabba'ana Allahu min akhbarikum, ai haƙiƙa Allah ya ba mu labarin ku. Ba ku ne kuka zo kuka ce inna buyutana aura ba? Take Allah ya aiko, Allah ya ce ƙarya suke, wa ma hiya bi auratin in yuriduna illa fira. Allah ya tona muku asiri, don haka ƙarya kuke yi, lan numina lakum, ba za mu aminta da ku ba. Qad nabba'ana Allahu min akhbarikum, haƙiƙa Allah ya ba mu labarin ku da munafurcin da kuka kulla. Wa sayara Allahu amalakum, da sannu Allah zai ga aikin ku, fa yuhasibkum bihi, ya muku hisabi da shi. Wa rasuluhu, manzon Allah zai ga aikin ku, in mai kyau kuka kulla manzon Allah zai ba da shaida akan ku, in mummuna ne manzon Allah zai watsi da ku. Thumma sannan turadduna, za a juyar da ku ila alimil ghaibi, zuwa ga masanin abin da yake koyi da bayyane, shine Allah. Wa shahadati, abin da yake bayyane, gaibi abin da yake koyi, wa shahadati, abin da yake bayyane, Allah kenan. Fa yunabbi'ukum, ya baku labari, bima kuntum, da abin da kuka kasance, ta'maluna, kuke aikatawa irin wannan. Sai ya ce
سيحلفون بالله لكم إذا انقلبتم إليهم لتعرضوا عنهم فأعرضوا عنهم إنهم رجس ومأواهم جهنم جزاء بما كانوا يكسبون.
Na. Allah ya ce ya Rasulullahi, sayahlifuna billahi lakum, za su zo suna yin rantsuwa da Allah a gare ku, idan qalabtum, idan kun komo daga yaƙi, ilaihim, zuwa gare su a nan gida. Me yasa suke muku wannan rantsuwa ta ƙarya? Lituqridu anhum, wai don ku kauda kai gare su, kar a sake tada maganar rashin zuwan su yaƙi da munafurcin da suka yi. Allah ya ce fa a'ridu anhum, Annabi Muhammadu ku kauda kai gare su, kar ku yi fulɗa da su, innahum rijsun, su kazanta ne. Sun yi kwandon, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma wa ma'awahum jahannamu, makomansu shine wutan jahannama. Jaza'an, wannan sakamako ne, bima kanu, saboda abin da suka kasance, yaksibuna, suke aikatawa na munafurci a ƙarƙashin addinin musulunci. Sai ya ce
يحلفون لكم لترضوا عنهم فإن ترضوا عنهم فإن الله لا يرضى عن القوم الفاسقين.
Allah ya ce yahlifuna lakum, Annabi Muhammad, wayannan munafukai dai za su riƙa muku rantsuwa, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Miye dalili? Allah ya ce litarabau anhum, don ku yadda da su, wato ku nuna babu wata matsala, komi ya wuce, wannan munafurci da suka yi komi ya daidaita. Allah ce to shi a wajensa fa in tarabau anhum, Annabi Muhammad, idan kun aminta da su, kun yadda da su, to fa inna Allah, lalle Allah shi kuwa la yaraba, bai yarda, anil qaumil fasiqina, game da mutane fasikai. Ko kun yadda da su, Allah ce to shi bai yadda da su ba. Malam, wannan mutane da sun yi kwandon kawai. Sai ya ce
الأعراب أشد كفرا ونفاقا وأجدر ألا يعلموا حدود وأجدر ألا يعلموا حدود ما أنزل الله على رسوله.
Ya ce mana
والله عليم حكيم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce al'arabu, yani al-ya'u, al'arabu, Larabawa, ashaddu kufran, su ne mafiya tsananin kafurci, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Al'arabu, Larabawa, ashaddu kufran, su ne mafiya tsanani wajen kafirci, wani faƙan da kuma munafurci, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ashe kenan Larabawa Allah ya yaba su ko kuma ya zarge su da mafi tsananin kafirci da kuma munafurci, domin duk munafurcin da aka kulla a cikin addinin musulunci ai a ƙasar su ce.
Domin cikinsu aka aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuma shi aka kulla wa munafurci din. Don haka sai Allah ya ce al-a'rabu, Larabawa, ashaddu kufran, su ne mafi ya tsananin kafurci, wa nifaqan, da kuma munafurci, wa ajdaru, su suka fi cancantan Allah ya alamu hududa ma anzalallahu, ya zama ba za su san dokokin da Allah ya saukar ba. Domin a wanda aka saukar da annabi a cikin ku, aka naɗa shi manzo, sai kuka kore shi. To in kun kore shi, wa zai gaya muku dokokin Allah? Kuma ina za ku gane dokokin Allah? Ashe a wannan hali su suka fi cancantan ba za su gane dokokin Allah ba da aka saukar ala rasulihi, akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ba. Wallahu, Allah, alimun, masani ne, bi ahwalihim wa ahwalikum, hakimun, kuma goni da wato ga dokokinsa. Sai ya ce:
ومن الأعراب من يتخذ ما ينفق مغرما ويتربص بكم الدوائر.
Ya ce mana:
عليهم دائرة السوء والله سميع عليم.
Wa min al-a'rabi, daga cikin su Larabawa, maluma suna fassara al-a'rabu Larabawan ƙauye, ai wani kuma ya ce wa min ahlil Madinati in ba hadda na cikin birnin Madinan ma. Allah ya ce al'awa min al'arabi, daga cikin Larabawan, man yattakizu, akwai wanda ke ɗaukan, ma yunfiqu, abin da yake bayarwa na sadaka, magraman, wato kaman abun gori, wato ya ɗauke shi kaman haraji, wa yatarabbasu bikum dawa'ira, kuma yana jira muku bala'i ya same ku, kuma yana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce alaihim da'iratu sau'i, irin waɗannan mutane mummunan kewayowa na bala'i ya tabbata a kansu, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Wallahu, Allah, sami'un, mai ji ne ga abin da suke faɗa, alimun, kuma sani da halayensu. Sai ya ce:
ومن الأعراب من يؤمن بالله واليوم الآخر ويتخذ ما ينفق قربات عند الله.
Na'am.
ويتخذ ما ينفق قربات عند الله وصلوات الرسول.
Ya ce mana:
ألا إنها قربة لهم. سيدخلهم الله في رحمته إن الله غفور رحيم.
Wa min al-a'rabi, daga cikin Larabawa kuma, man yu'minu billahi, akwai mai imani da Allah, imani na gaskiya, wal yawmil akhir, yana imani da ranan ƙarshe, ya yadda za a mutu, za a tashi, za a yi hisabi, akwai wuta, akwai aljanna. Wa yattakhidhu ma yunfiqu, kuma yana ɗaukan duk abin da yake ciyarwa fi sabilillahi ɗin nan ya zama qurbatin inda Allah, neman kusanta zuwa ga Allah, yana yi domin Allah. Wa salawatir rasuli, kuma yana bayarwa don addu'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya ce ala, ku saurara, duk mai kyakkyawan hali irin wannan, innaha, lalle ita wannan sadaka da yake gabatarwa ta zama qurbatul lahum, kusanci gare su zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce ma yayi alƙawari sayudkhiluhumullahu, in kiyama ta tsaya, da sannu Allah zai shigar da su fi rahmatihi, a cikin rahamarsa. Inna Allah, lalle Allah, gafurun, mai gafara ne, liman taba, ga wanda ya tuba, rahimun, mai jinƙayi ga bayinsa. Sai ya ce:
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه.
Ya ce:
وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم.
‘Yan uwa musulmi, sura ta gaya mana irin yadda sahaban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka jajirce wajen raka Annabi yaƙi, kuma Allah ya ware mana a wannan sura duk waɗanda suka yi munafurci a majalisar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace wasabiquna al-awwaluna, su ne as-sabiquna wanda suka tsere wa kowa wajen alkhairi, wanda suka tsere wa kowa wajen aikin ibada, wanda suka tsere wa kowa wajen aikin jihadi don ɗaukaka addinin Allah. Al'awwaluna, na farko, farkon aikowa Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallama. Minal muhajirina, daga cikin mutanen Makka waɗanda suka taso daga Makka suka dawo Madina, su ne masu hijira, wal ansari, da mutanen Madina waɗanda suka taimakawa masu hijira, ɗan uwa musulmi. To waɗannan mutane Allah yana so ya tabbatar mana cewa ɗan aljanna ne. To ba su kaɗai ba, wallazina taba'uhum, daga nan har duniya ta tashi, duk waɗanda suka bi irin halayyan waɗannan mutane, irin aikin waɗannan mutane, irin ibadan waɗannan mutane, suka bi su bi ihsanin da kyautatawa irin yadda suka yi, to dukkansu radiyallahu anhu, Allah ya yarda da su. Wa radu anhu, kuma su ma sun yarda da Allah. Allah ya aminta da su, su ma sun aminta da Allah. Allah ya ce su yi, sun yi. Allah ya ce su bari, sun bari. Allah ya ce su tafi, sun tafi. Allah ya ce su tsaya, sun tsaya. ‘Yan uwa musulmi, wayannan sahaban annabi kenan sallallahu alaihi wasallama. Ashe kun ji, mu sai mun yi irin nasu ma za mu samu aljanna. Wayannan mutane ashe ba ƙananan mutane ba ne, ‘yan uwa musulmi. Ashe kenan, ‘yan uwa musulmi, ana so ai koyi da su, in ji wannan aya. Allah ya ce wa a'adda lahum jannatin, wato Allah ya tattala musu gidaddajin aljanna da gonannakin aljanna, tajri min tahti hal anharu, wanda koramu suke gudana a ƙarƙashinta, khalidina fiha abada, kuma suna madawwama a cikin ta har abada. Zalikal fawzul azim, samun haka fa shine rabo mai girma, inji Allah. To wayannan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tun suna da rai, suna da lafiya, ba su mutu ba, Allah ya saukar musu da wannan aya. Malam, kaji albishir. Ba su mutu ba, suna nan da rai, Allah ya saukar musu da wannan aya, in sun tafi aka su ɗan aljanna ne. Ba su ba ma, waɗanda suka yi irin nasu ma ɗan aljanna ne. Malam, ai ba ƙananan mutane ba ne. Sai ya ce,
وممن حولكم من الأعراب منافقون.
Ya ce mana,
ومن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم.
Allah ya ce wa mimman haulakum, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, daga cikin waɗanda suke gefen ku, min al-a'rabi, daga larabawa waɗanda suke wajen gari, munafiquna, akwai munafikai tsantsa. Wa min ahli al-madinati, daga larabawan da suke cikin birnin Madinan ma akwai munafikai tsantsa, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Su waɗannan maradu sun goge alal nifaqi, akan munafurci. Saboda tsaban munafurcin su, annabi, la ta'lamuhum, baka iya gane su, tunda shi bai san gaibi ba, amma saboda munafurcin su annabi Muhammad ba zai iya gane su ba. Wato yana nan a ɗauke da su kamar mutanen kirki, Allah ne kadai ya san ba mutanen kirki ba, in ji Allah. Allah ya ce masa nahanu, mu Allah, na alamuhum, mu ke sanin su, sanu'adhibuhum marrataini, amma in dai ɗabi'an su ne munafurci, annabi Muhammadu, ka ƙyale ni da su. Allah ce sanu'adhibuhum, mu Allah za mu azabtar da su marrataini, ninki biyu kafin a je kiyama. Sai gashi wasu sun je raka arna yaƙi a yaƙin Badar, an gaba da su. Haka azaba ta farko kenan. Sannan suka ce la in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum wa la in qutiltum ko lanansurannakum. Suka faɗa wa kafirai kuma, idan an ce za a fidda ku, za mu fita tare da ku. Kai, idan ma aka ce musulmi za su yaƙe ku, lanansurannakum, za mu taimake ku. To haka suka yi kuwa, suka raka kafirai yaƙi, aka je aka tafke su can, aka yi ta kakkashe su, sai da aka ninka musu azaban ninki biyu duka a fagagen yaƙi, inji Allah. Sun sannan yuradduna, za a juyar da su in kiyama ta tsaya, ila azabin, zuwa ga azaba, azibin mai girma wanda za ba a fita a cikinta. Sai ya ce,
وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا عسى الله أن يتوب عليهم إن الله غفور رحيم.
Wa akharuna, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, akwai wasu kuma daga cikin su mutanen naka sun yi munafurci. Babu shakka sun yi munafurci, amma ihtarafu bi dhunubihim, sun zo gabanka sun ce sun yi furci da laifinsu, a yafe musu.
Su wayannan khalaqu amalan salihan, sun shuɗanya aiki mai kyau, sun yi aiki mai kyau, sun yi ibadansu, sun je sun yi yaƙi, wa akhara sayyi'a, wani aikin su ko mummuna ne. ‘Yan uwa musulmi, wato waɗanda suka tona asiri suna tsoron za a kashe musu ‘yan uwa ko a ƙona musu dukiya, suka je suka fallasa wannan abubuwan, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sun yi laifi don tsoron kar a farma ‘yan uwansu ko kuma ‘ya'yansu. Asallahu kusa yake an ya tuba alaihim, Allah ya karɓi tubansu. Inna Allah, lalle Allah gafurun mai gafara ne, rahimun mai jinƙai. To su waɗannan su ne Allah ya ajiye su, zai yi maganan su a nan gaba. Yace:
خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم.
Yace mana:
إن صلاتك سكن لهم والله سميع عليم.
Allah ce ya Rasulullahi, khudh min amwalihim, ka karɓa daga dukiyansu, sadaqatan, ka karɓi sadaka, ka karɓi zakka, wato daga cikin dukiyoyinsu. Wato a ce ma Allah ya yarda a karɓa daga sadakanka ko daga dukiyanka ɗin nan, wato kai ka samu alheri. Allah bani ya sa amizani ka samu alheri, domin ai wasu Allah ya ce kul anfiqu taw'an aw karhan lan yutaqabbala minhum. To ashe Allah ya ce musu wa'annan ko annabi ka karɓa sadaqatan, sadaka, zakka, min amwalihim, daga dukiyansu. Wasu ma na gani wannan wajibi ne akan hukuma, ko wajibi ne akan hukumar addinin musulunci za ta wakilta masu zuwa wajen masu kuɗi, ko sun yi niyan fudda zakka ko ba su yi niyan fudda zakka ba, a nemi wakilai wanda za a tura a ce lokaci yayi, kawo zakka. Da wannan ayar ne ake yi, ɗan uwa musulmi. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi, mai gona a daji, mai dukiya a gida, mai dabbobi a daji, in lokaci yayi za a tura a je a karɓo zakka, in ji Allah. Yace khudh min amwalihim sarqatan, wannan zakka da zaka karɓo, tudahiruhum, zaka riƙa tsarkake su ya Rasulullahi, wato zakihim biha, zaka iya tsarkake su, wato su koma mutanen kirki mabiya Allah, wato zakihim biha, kuma ka tsarkake su da ita su daina saƙon Allah, kuma wasalli alaihim, kuma kai addu'a a kansu. Idan ka karɓa, ka tsaya ka ɗaga hannunka da bakinka mai albarka, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka musu addu'a. Inna salataka, lalle addu'arka da zaka musu, sakanun lahum, natsuwa ne gare su. Yanzu kai kana ji Annabi Muhammadu ya ɗaga hannu kana tsaye ta maka addu'a, ya ta maka addu'a, wace irin natsuwa ce baka samu ba? Allah ya ba da shaida ya ce lalle inna salataka, lalle addu'arka, sakanun lahum, lalle wato natsuwa ce gare su, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Akwai masu cewa inna salawatika ko sakanun lahum, lalle addu'o'inka, idan an kai da salawati ya zama jam'i kenan. Inna lalle harfu tawkidin ne wa nasabin wa nasakin, wato tansibul isma wa tarfa'ul khabara. In an ce salata shine ismu inna, dama fata yake, ana ce inna Allaha ko, to salata din a matsayin wannan yake. Wa huwa mudafun, alkahu damirun muttasilun mabniun ala al-fath fi mahalli jarri mudafun ilayhi. Wato ko ka ce inna lalle salawatika, salawati din ya zama ismu inna, wato mansubun bil kasrati niyabatan anil fatahati li'annahu jam'u muannasun salimun. Idan jam'i ne na mata daga bakar hannasi, in zai yi fataha to kisra yake daga bakar hannasi. In dai jam'i ne na mata kuma ya zo ga ka'idan kisra to fataha, to kisra ake masa. Sai in an zo li'irabi sai a murda abun ya koma fataha. ‘Yan uwa musulmi, don haka yake cewa inna salataka ko inna salawatika. ‘Yan uwa musulmi, bayan Allah ya ce menene? Wallahu Allah sami'un mai ji ne ga abubuwan da ake faɗa, alimun masani ne ga halayen bayi. Sai ya ce:
ألم يعلموا أن الله هو يقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات وأن الله هو التواب الرحيم.
Alam ya'lamu, su ba su sani ba ne, waɗanda ba sa so su yi sadakan nan, annallaha, lalle Allah, huwa yaqbalu taubata, idan sun ba da ita Allah da kansa ne yake karɓanta. Kai malan kaji.
Anna Allah, lalle Allah, huwa yaqbalu taubata, shike karɓan tuba, an ibadihi, daga bayinsa, kuma wa ya'khudhu sadaqati, duk sadakokin da kuke shi ke karbanta shi Allah da kansa. Wa anna Allah, lalle Allah, huwa tawwabu, shine mai yawan karɓan tuba, arrahimu, mai jin kayin bayinsa. Sai ya ce
وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
na Allah ya ce wa qul i'malu, annabi ka ce masa ku yi aiki, ku yi aiki, ai salloli, ai zakka, ai aikin haji in Allah ya hore, a kyautatawa iyaye, a kyautatawa makota, a zauna da kowa lafiya, a yi ayyukan alkhairi ɗan uwa musulmi, banda mugunta, banda wato keta, banda cin zalin waɗansu, ku yi ayyuka masu kyau in ji Allah. Fasayarallahu amalakum, Allah zai ga aikin ku kuma zai karɓa. Wa rasuluhu, manzon Allah zai ga aikin ku kuma zai ba da shaida akan ku. Wal mu'minuna, mu'minan ƙwarai za su ga aikin ku mai kyau kuma za su ba da shaida akan ku. Kai a taƙaice ma dai wasu taradduna ila alimil gaibi, da sannu za a juyar da ku zuwa ga masanin gaibi, wa shahadati, da masanin abin da ke bayyane, fa yunabbi'ukum, ya ba ku labari, bima kuntum, da abin da kuka kasance ta'amaluna, kuke aikatawa irin wannan, ya saka muku da alheri. Sai ya ce
وآخرون مرجون لأمر الله إما يعذبهم وإما يتوب عليهم والله عليم حكيم.
Allah ce ya Rasulullahi, wa akharuna, akwai wasu mutane waɗanda suka yi munafurci, murjauna, an jinkirtar da su, li amrillahi, da umarnin Allah. Allah ya ce kar a yi hulɗa da su. Allah ya ce in sun zo sun same ku a guri kar ku zauna da su, in sun muku sallama kar ku ansa. Allah ya jingine su, in ji Allah tabaraka ta'ala. Yanzu su halinsu suna nan la ilaha ula'i wa la ilaha ula a hannun Allah. In ma yu'adhibuhum, in ma dai Allah ya azabtar da su, wa in ma yatubu alaihim, ko dai Allah ya karɓi tubansu. Annabi Muhammadu babu hannunka akai. Wallahu Allah alimun, masani ne ga halin da suke ciki, hakimun kuma goni ga tsara dokokinsa. Waɗannan wasu mutane ne guda uku. Wannan suran za ta faɗi yadda aka yi da su, su ne wa ala talafatin ladina kullifu. Ashe ƙarshe sai Allah ya karɓi tuban nasu, ɗan uwa musulmi. Wannan sura za ta gaya mana. Eh? Su aka fara su ginan su a can. Su ne na farko. Su ne a nan ma. Ai an fara girgizan su a nan kuma aka zo nan har yanzu dai ba a fito musu ba. Ɗan uwa musulmi, waɗannan mutane Allah ya jinkirtar da su. Ana ce sun kulla munafurci, sun yi abubuwa. Don haka Allah ya jinkirtar da su. Manzon Allah zai tafi yaƙi, kai suka dina jin tsoro, sai suka sa abin nan aka aiki, ana ce Hatibu bin Balta'a abin nan. Wato shine yayi abun. Wato wai ya samu, kar ka tambaye ni aya malam Salihu, na ka zuwa min ido. Yawwa. Akwai ƴaƴansa, akwai waye, akwai waye, akwai danginsa dai, bai so annabi ya kai, shi kuma gashi musulmi. Bai so a kai musu yaƙi, yaya zai yi? To sai ya yi rubutun wasiƙa. Ya yi rubutun wasiƙa, sai ya ba wata tsohuwa ta tafi maza Maka ta kai musu. Tsohuwa ta tafi, sai aka ce wa annabi fa an tona asirin nan. Aka ce wanda ya tona asirin nan yana hanya. Aka sa Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya ɗauki takwabinsa ya bi hanya, sai ya samu tsohuwa a hanya. Yace tsohuwa, eh, kawo wasiƙan da aka baki. Tace la ilaha illa ni. Yace to manzon Allah ba zai ƙarya ba, ko ki bani ko in sare kanki kai annabi. Tace a dakata. Sai ta kunce kitson ta, sai ta ɗauko wasiƙa, sai ta bashi.
Kuma hakan aka yi.
A'a, Muhammadu, kana so ka dora min laifi da Annabi Muhammadu? Ai da ta kar ka tambaye ni aya. Eh? To ala kulli halin dai sun yi wani munafurci. Su ne wato khalaqu amalan salihan wa akhara sayyi'a. A can Allah ya ce asallahu an yatuba alaihi. Amma ana ƙauna Allah zai karɓi tubansu. Amma dai ba a karɓa ba tukunna. Don haka suka zo nan wa akharuna murjauna li amrillahi.
Imma yu'adhibuhum wa imma yatubu alaihim. To nan gaba za ta ce mana bayan an karɓi tuban annabi, an karɓi tuban sahabai, sai aka ce wa ala thalathatil ladina khulifu, wa'annan ma da aka dakatar da su an karɓi tuban su. To a nan ne Allah ya mai da su cikin jama'a ake hulɗa da su, ƴan uwa musulmi. Lokaci yayi ko? Sai mu dakata. Abin da muka fassara da kuskure, Allah Ubangiji ya gafarta mana. Abin da muka faɗa daidai da ni da ko Allah ya tara mu cikin zuwa ba mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta wa dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Allah muna roƙonka ka zauna da ƙasashen mu lafiya, ka zauna da mu lafiya, kuma ka ba mu lafiya, ka saukar da walwala da alheri a cikin wannan ƙasashe namu. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qawmil kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhaji Muhammad ta duka Allah ya kare, Allah ya kare. Ajan, na gajiya, kan da gajiya, Allah ya ƙara buɗe, Allah saka alkhairi, Allah ya ƙara buɗe, Allah ya ƙara buɗe. Masha Allah.